Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Hajiya, ina zuwa?
Za ka kai ni Ɗorayi garejin Kamilu, nawa zan bayar? Amma ni kaɗai za ka ɗauka.
200 zaki bayar. Yayi?
Yayi. Kai na ga abun naka ma ai da sauƙi, wasu cewa suke a ba su 500.
A to me amfanin tsawwalawa bayan ka sawwaka Allah sai ya sawwaka maka.
Haka ne. Za mu iya zuwa?
Ina nan wallahi, bari in ɗauko miki tabarma. Yau kin tuna da ni kenan.
Ba dole ba.
Ai ni ina nan ina ƙoƙarin zan haɗa gari in sha. Bismillah.
Kai gari. Tab. Ai ni gaskiya ba zan iya shan gari ba. Hakuri in mutu lokaci na bai yi ba. Ke ma ina ganin ƙoƙarin ki da kike zama kike shan abin da zai tsotse miki jinin jiki.
Mariya kenan. Ke baki ga yanayin da ake ciki ba? Ai mazan ma suna ƙoƙari. Ina laifi?
Tabɗijan yanayi. Zauna ki daka ta yanayi a cuce ki. Ai mazan nan da yanayi suke fakewa. Don haka in zaki tashi ki kwaci yancin kanki, gwara ki tashi ki kwaci yancin kanki. Idan kuma ta yanayi zaki biye, shike ne sai a cuce ki a banza. Gari ya kashe ki, gobe kuma ya auri wata.
Haba Mariya, me yasa kike irin wannan magana? Ya kamata fa a ce musulmi duk halin da ya tsinta kansa ya gode wa Allah. Mijin nan nawa yana min iya ƙoƙari, duk me zan duk abin da ya bani ba zan gode ba. Gaskiya ni ina son mijina kuma zan yi haƙuri da shi.
Sai ki zauna ki ci gaba da cin garin kwaki ya kashe ki. Ni dai kin ga tafiya.
Haba Mariya, wai tafiya zaki?
Tafiya zan yi.
Ki tsaya mana, kin ga ko ruwa ban baki ba balantana in dan kawo miki wani abu.
Ya tafi.
To tsaya mana raka ki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ah, ya gaida dai.
Ina gajiya.
Ba gajiya da gaida dai.
Madalla.
Baka fitowa.
Ashe ka dawo?
Wallahi Allah, ai ka san yanayin ka riga ka ba da lokaci.
Eh, ƙwarai.
Nace ya kamata a cika lokaci saboda gobe.
Wannan yayi.
Eh.
Wallahi yayi.
Eh wallahi kuma ga abin da aka samu gaba ɗaya.
Wallahi yayi. To.
Ba na ga akwai abin da ya rage a jikin.
Gaba ɗaya?
Eh, gaba ɗaya abin da aka samu kenan.
Ba wani abu jikinka.
A wallahi babu. Wallahi gashi.
Ka san na taɓa yin wani ɗan acaɓa ne. In na bashi in ya samu 3,000 sai ya zo min da 2,000.
A'a, ni ai ba na.
A ba wai sai ka caje kanka ba. Da can caji duk ba shi ka caje ba. Ita yadda ai ɗaya ce.
Eh wallahi.
Ko ba gaskiya ba. Ita amana kwa ɗaya ce, ba sai ka caje ba wallahi. Na yadda ba wani ba, na yadda da kai wallahi.
Wallahi na gani.
Wallahi na yadda da kai.
Wallahi.
Kar ka caje ko ina ma na ba matsala wallahi. Wallahi ba matsala. Mai da hulaka ba Allah. Ita amana kwa ɗaya ce.
Wallahi.
Na aminta da kai wallahi. Hankali yalla kake. Madalla. Ah, ƙwarai kuwa. Da kyau ƙwarai. To madalla. Ungo wannan. Ba komai.
Na kai jim haka kamar kashi ya karye ma ciki.
A ita na gani ne ba yar uwa.
Neman arziki a hankali ake yin sa. Haba, ba sai kai gaggawa ba ban Allah. Ƙara biyar. ₦5.
Da ka riƙe din ko ka sai goro da ita. Ni wannan din mata ishe ni.
A in ba ka so to ka nuna min baka da amana kenan.
Ka riƙe ka sai goro. A wallahi ina da shi. Da amana ce ta kawo ni har na cika lokaci na kawo ma. Ranka ne gashi a ka riƙe kawai.
Ina zuwa.
Ana samun aspin ɗan biyar.
In gwana. In jika. Shikenan. Shikenan.
Yanzu na ce ranka daɗe gobe zan iya dawowa in karɓa?
Eh to, ka ida mana. Amma fa kafin ka zo sai kai min waya.
To.
Ko ba gaskiya ba?
To shikenan.
Yawwa.
To shikenan.
Saboda ba mamaki ko zan fita, hakan kai min waya ga kanan sai ka zo ka ɗauka.
Eh. Eh. To a tashi lafiya.
Yawwa.
Tashi lafiya.
An wanke shin ko?
Eh, an wanke shi wallahi.
Yawwa to madalla.
Eh, tashi lafiya.
Madalla. Ya kirki mana. Allah tallahi. Ai shi amana. Ya sai ka karɓi rabi amma shi tudu biyu ne a gindinsa. Shi sa.
Assalamu alaikum. Adila.
Alaikum salam.
Kina ciki?
Na'am, wani ka dawo? Sannu da dawowa.
Kina ciki kenan.
Ina ciki wallahi.
Wallahi na dawo.
An ta gyare-gyaren ne a ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah ya haƙuri da ni.
Ni ba wani haƙuri. Babu abin da zan iya ce maka sai dai Allah ya saka maka da alkhairi mijina. Saboda kana bani kulawa yadda ya kamata.
Ni ba na ɗaukar ɗawainiyarki. Ina da sauke haƙƙin da ya rataya akan wuyana ne. Kin ga na rubo ki gaban iyayenki. Kin ga dole in kula dukkan wani haƙƙinki. Saboda haka ba ɗawainiya nake yi da ke ba. Haƙƙi nake saukewa.
Gaskiya ne. Haka ne ko ne. Duk da haka na sani, amma dai ba kowane namiji za a samu ya dinga kulawa da matar shi kamar yadda kake kulawa da ni. Na gode sosai.
Yanzu to kin ga ga abin da aka samu yau.
To,
Na ce bari in kawo miki me ya kamata a siya.
Allah ya masa albarka. Yanzu ka ga abin da ya kamata mu je a siyo gari mudu ɗaya, a siyo manja da sauransu dai abin da ya kamata.
A kin ga ni ganin nake a siyo rabin shinkafa zai fi. Kin ga garin nan kullum garin nan muke ci.
A'a, ba za mu siya shinkafa ba. Ka ga shinkafa idan aka siya ba ta da auki, amma idan aka siyo garin nan zai mana kwana 2 za mu daɗe muna ɗan lallaɓa abin. Haka ya kamata a yi gaskiya a siyo garin.
To shi ke. To ya kyau. Sai na da.
To sai ka dawo. Sarki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Umma, sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Sannu da zuwa Umma.
Yawa.
Sannu da zuwa Umma.
Yawa sannu.
Bara da ɗauko tabarma Umma. Sannu da zuwa.
Yawa sannu. Allah sarki.
Sannu Umma.
Yawa sannu.
Sannu da ƙoƙari. Sannu bar a kawo miki ruwa Umma.
Kar ki zuba da yawa ma kaɗan ya isa.
To Umma. Da yake ba da yawa sai
Alhamdulillah yau sannu. Ina mai gidan naki?
Yanzu ma ya fita, bai daɗe da fita ba, ya je cefane.
Allah sarki. To dama shinkafa ce na auno na ce bari in kawo miki.
Kai Umma, mun gode, Allah ya saka da alkhairi Umma. Babu abin da zan iya cewa da ku sai godiya.
Amin. Amin, gashi kuma wannan in ji mahaifinki.
Kuma ga kuɗi ga wannan kuma duka.
Ya za a yi?
To Umma, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Amin.
Mun gode sosai Umma.
Kuma Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya Allah Umma. Amin.
To ni dai ina ganin tafiya zan yi, dan ba zai dawo ya same ni ba mijin naki.
A Umma, ba za ki tsaya ku gaisa ba?
Sauri nake yi.
Allah sarki. To Umma, bari ta ka miki.
Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ka dawo?
Eh wallahi na dawo.
Sannu da dawowa.
Yawwa.
Kayan ma uku ban wani matsatsa su ba. Baka haɗu da Umma a waje ba?
Haba ni kan da ce na haɗu da ita tana ta sha tale-tale tana rufe fuska ba ta son in gane ta, ashe ita ce.
Umma, Umma. Wallahi yanzu ta fita. Na ce Umma ki bari ya shigo ku gaisa, ta ce ina ai ba zan yarda ya zo ya same ni.
Allah sarki. Wannan kuma ba?
Wallahi Umma ne ta kawo mana, tana ƙoƙarin nuna miki shinkafa ce ta kawo mana. Sannan wannan baba ya ce a kawo mana.
Allah sarki. Allah ya saka masu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Su koyaushe ba sa gajiya da ɗawainiya da mu.
A'a a'a.
Kin gani ya kamata a ce ina musu wannan abu, amma gashi su suke taimana.
A'a, ku daina faɗa.
Kin ga abin da za a yi? Kin ga abin da za a yi? Kamar musu da kuɗin da sun yawa gaskiya.
Kana nufin iyayenka ba iyayena ba ne, iyayena ba naka ba ne? Ai su ma sun sani idan har muna da shi mu masu ɗauka mai masu ne, duk me za mu ɗauka mu mayar ba a mai da hannun kyauta baya. Idan muka yi haka ba mu kyauta ba. Ni ma na fara tunanin haka, na ce Umma a mayar mai da kuɗin. Ta ce a'a, babanki ne ya ce a kawo muku. Don haka mu bar shi, Allah dai ya saka musu da alkhairi, kawai za mu ci.
Ba komai. Yanzu gashi to sai ki riƙe sai ki ringa yi mana cefane da su ko?
A'a, ni ba zan ajiye ba. Kai ya kamata ka ajiye a gunka. Saboda kai ne namiji. Idan har ina buƙatar wani abu, na duba na ga wani abun ya ƙare, to zan maka magana in ce ina da buƙatar kaza.
Fadila kenan. Allah ya miki albarka. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amarya kenan. Kin gani fa tashi zan na fita dan na ga alamar idan na dakata taki ba zan fita akan lokaci ba.
Kai tun yanzu gaskiya ban yadda ba.
To banda abin ki idan na zauna me zan miki? Kuma na zauna a gidan wa zai min aikin da yake gabana?
Gaskiya ni dai ban yadda ba, gaskiya ka bari sai an jima, ban gaji da ganin ka ba.
Kar ki manta fa in na fita komai dare fa gidan zan dawo, kuma in na dawo gidan nan fa sai kuma gobe zan fita.
Abinda in ka fita baka dawowa da wuri sai in ta faman jiran ka baka dawo ba.
Yanzu dai matsalar ki ta ba a dawowa da wuri ne, to zan yi ƙoƙari na samu na dinga dawowa da wuri shikenan.
Sai dai ka min alƙawarin in ka fita ko awa 2 ko awa 3 sannan sai ka dawo, na yadda.
Banda abinki da na fita ne awa 2, ai gara ban fita ba. A awa 2 ai ba zan gama abin da yake gabana ba ko? Ki dai yi haƙuri zan saisaita lokacin in dinga dawowa da wuri shikenan.
To na ji, yanzu ka tafi yaushe za ka dawo?
In Allah ya yarda zan dawo da wuri shikenan. To bari ni in tashi.
Allah ya kai mun kai lafiya ya dawo da kai lafiya.
To amin summa amin.
Allah ya kare.
Amin, to sai na dawo. A'a yi zaman ki na fitashe ki.
Gaskiya Fadila kina matuƙar burge ni yanda kike zaune da mijinki lafiya.
In ban kula da mijina ba da wa kike so in kula? Ai ya zama dole in kula da mijina saboda aljanna ta tana ƙarƙashin ƙafarsa. Da daɗi da ba daɗi dole in haƙuri da shi.
Gaskiya ne, kin san wasu matan in mazajen su ba su da shi, sai kiga suna tada hankulansu.
Tabbas ana samun haka, amma bana fatan in zama ɗaya daga cikin irin waɗannan matayen. Allah Ubangiji ya shirye su, ina musu addu'a.
Bara na tashi na koma. Daman gani na kwana 2 ba a yi zumunci ba, shine na ce za a riga ki in samu ladan zumunci.
A har da gori abun? To ba komai, na gode, ni ma insha Allahu ina nan zuwa, zan zo in ganki. Ina godiya.
Lafiya dai? A ganki kin tsaya irin wannan guri haka?
Wallahi kaga ina cikin tafiya motar nan ta tsaya, batirinta ne ya sanyi. Kuma na rasa wanda zai taimaka min in jona in tayar da ita. Dan Allah ko a nan kusa akwai inda ake hayan batir ɗin?
A'a, a nan. Yi wa motar ki. Yayi ta tashi ai.
Kai, amma na gode, Allah ya saka maka da alheri. Ba abin da zan ce ma sai godiya.
Amin. Ha, to yayi ba komai wallahi.
To ya sunanka ne?
Suna na Tijjani.
Allah sarki, Tijjani mai babban suna. Allah sarki. To ga wannan ko?
A'a, ki bashi.
Ai haka?
A'a, ki bashi wallahi. Ai na fi kwaɗayin ladan akan wannan kuɗin.
Ko dan hayan batirin da ka karɓo ya kamata ka karɓo wani abu a ciki.
Ki bashi kawai Hajiya, na gode. Ni zan koma bakin aiki na.
To babu damuwa. Dan Allah in ba za ka damu ba ko za ka ɗan bani number wayanka ma rinƙa gaisawa.
Eh, ba matsala.
To shikenan, bari na ɗauko waya.
Mijina, daman akwai wata alfarma da nake so ka mun idan da hali.
Na'am. To, ki faɗe ta, Allah Ubangiji kuma ya sa wadda zan iya ce wacce bata fi ƙarfi na ba.
Daman akwai mijin ƙawata. Wallahi yana buƙatar taimako, suna wani hali, shine na ce idan da dama ka taimaka musu.
To yanzu wannan magana ce sai kin ce kina neman alfarma? Ai ina ga wannan ba maganar da ya kamata a nemi alfarma ba ce. Tunda idan har Allah ya baka ikon da zaka taimaka wani, ya kamata ka taimaka mishi. Kuma kamar yadda kika ce yana neman taimako, yanzu a wannan yanayin abin da muka rasa kenan ai rashin taimakon juna. Inda muna taimakon junanmu yadda ya kamata da ba a shiga wata wahalar ba. To amma za ki ga kana maƙoci, maƙocinka ya kwana da yunwa, kai kana da halin da za ka taimaka mai amma babu ba abin da ya shafe ka da shi, ga rayuwarka kawai kake. To wanda inda da taimako ka taimaka masa, shi ma ba zai manta da abin da kai mai ba. Dole in Allah ya bashi wata rana shi ma ya taimaka wani. To amma yanzu rayuwar mu kowa kansa ya sani, babu taimako.
To amma ba matsala insha Allah. Zan ga me ya kamata a taimaka musu da shi, ko da ɗan kayan abinci ne wanda ni ma bai fi ƙarfi na ba, sai a samu a siya sai a ba su insha Allah. Wannan ba komai Allah ya ta.
Na gode, na gode. Shi yasa a kullum nake ma addu'a Allah ya ƙara buɗa maka.
Amin. Allah kuma ya baki ikon yin biyayya ke ma.
Amin.
Ai, to bata ƙarasa ba ne har yanzu?
Na gode. Allah ya ƙara buɗa. A'a, tsaya in je in duba.
Ya kamata.
To ga wannan ko?
A'a, ki bashi.
Ai haka?
A'a, ki bashi wallahi. Ai na fi kwaɗayin ladan akan wannan kuɗin.
Ko don hayan batirin da ka karɓo ya kamata ka karɓi wani abu a ciki.
Ki bashi kawai Hajiya, na gode. Ni zan koma bakin aiki na.
To babu damuwa. Don Allah in ba za ka damu ba ko za ka ɗan bani number wayanka ma rinƙa gaisawa.
Eh, ba matsala.
To Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya mijina. Allah ya ba da sa'a.
Ki san me? Wala idan kina mun irin wannan ban kwana sai ringa jin cewa idan na tafi ba zan dawo ba.
A'a, Honi ka daina wannan magana. Wallahi Honi, lafiya za ka je kuma za ka dawo lafiya insha Allah. Allah dai ya baka sa'a.
To shi. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Tijjani, kana lafiya?
Lafiya ƙalau, sai dai ban gane mai magana ba.
Sunana Fadila, wacce ka yi wa taimako.
Au, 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 Allah sarki, na gane ki wallahi. Ga mai ɗaki na ku gaisa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gaskiya mijinki yana da kirki sosai. Dan ya min wani taimako wanda gaskiya ba zan taɓa mantawa ba.
Allah sarki, ba komai. Ai shi Honi ba daga nan ba wallahi, yana da kirki wallahi. Ba komai, mun gode sosai.
Don Allah in ba za ki damu ba ina so na kawo muku ziyara har gida.
Wannan duk ba damuwa ba ne. Idan kika shirya kawai sai ki kira wayarsa. Gidanmu ba shi da wuyan ganewa.
Na gode sosai. Sai kun ji na insha Allah.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To na gode, to gashi. Ehe.
Yawwa Hajiya, mun gode sosai da zumunci. Allah ya saka da alkhairi.
Babu komai wallahi. Mun yi magana da ita, na san za ta yi maka bayani.
Ok, to shikenan. Sai an jima, na gode.
Ok, to sai an jima. Bye bye.
Yawwa, ina wacce na baki labarin nan jiya na nemo batar ɗin mota? To ita ce ta kira yanzu.
Ne kirki da ita ko wallahi. Ta ma ce za ta zo. Idan za ta zo na ce ta kira wayanka sai kai mata kwatance.
Ok. Ai gaskiya kam tana da kirki. Ah, ni yanzu bari in fita wurin nema ko? Sai na dawo.
Sai ka dawo Honi. Allah tsare.
Amin.
Sannu da zuwa.
Yau.
Ya hanya?
Lafiya lau ya su Umma.
Lafiya ƙalau.
Daman wata magana ce na zo da ita, ya kamata a ce sai mun gama maganganun mu tsaf ta zuwa ƙarshe, to amma yanzu rashin haƙuri ya sa sai dai ta zo a farko.
Ina jin ka.
Da farko dai albishirinki.
Goro.
Nan da sati ɗaya in Allah ya so ya yarda za a turo da lefe gidanku.
A haba dan Allah.
In Allah ya so.
Au! Ashe fa ni ce na zaci ma da har zan yi guɗa.
Ai ke kike da hancin da ake buɗa.
Gaskiya ne, amma dai ka zubo min kaya masu kyau saboda gaskiya kaga ina da ƙawaye kar su zo su raina ni.
Ai dole na ma ko na ƙi ko na so.
Ko?
Balle ma kuma na so, kuma na ma fi ki son hakan. Na saka kaya na zamani wanda kuke yayi, wanda kuke so ku sa, har abin da ma ba kya tunani na sa.
Na gode. Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
Ki gode wa kanki saboda halinki ne ya jawo miki.
Ko? To na gode.
Da Allah in ka ga shagon mai lemo ka tsaya zan siya da Allah.
Ok to Alhaji. Ka ce me za ka karɓa Alhaji?
Lemo na kwali kowanne iri mai sanyi.
Ok. Kowanne iri aka samu ko?
Kowanne iri mai sanyi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'una. Ina baburi na tukuna. Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Ina baburi na.
Mai gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan inna lillahi ta mai ce wannan kuma. Ina baburi na.
Wallahi kaddara ce ta hawa kan baburinka an sace shi.
A'a. An sace maka dai, amma ni ba a sace mun ba.
Mai gida baburinka aka sace ai.
Duk wannan kumbiya kumbiya da rashin kunya da kini bibi. Kai barin gaya ma tun 1901 shigowar bature na farko a nan ƙasar mu. Ni aka kitika in ka ji ana kitika. To ina ɗaya daga cikin wanda aka ba na sai kitika. Audun goma ni ne wanda aka sako injin keken na ɗinki tun daga Lakwaja har Kano. Umarin gidan ɗan Duna daga jisha ta yi ne waƙa. A mota ta iya tuka mota. Saboda ka duk wata kumbiya kumbiya daga rashin kunya da ken bibi wallahi baka isa ba, na baka awa 24 ka fito min da baburina. In kuma kaki to duk abin da ya same ka wallahi.
A'a mai gida awa 24 ta ina zan iya fitowa da babur?
To shikenan.
Wallahi sace shi aka yi.
To shikenan.
Girman Allah ka haƙuri.
Shikenan.
Dan Allah mai gida ka haƙuri. Ka cece ni ka Ka cece ni.
Bawan Allah. Tsaya ka ji.
Allah ka cece ni.
Kama kafa in dirgan da ne ya haife ka wallahi tallahi sai ka fito min da baburina.
Mai gida dan Allah ka yi haƙuri dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hauka ake yi har da zaka ce mun baburin sabo. Ni da ma a dai mana bawa da sai mu jin daɗi. Ma ku ci ne kai. Ka ce mun wai an ɓoye ka je ka ɓoye babur ka ce wai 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 ka ɓoye mun ka fito mun da wallahi na gaya maka ka fito mun da shi. 24 hours na maka wallahi billahi azimu in ka ki wallahi ranka zai ɓaci.
Mai gida dan Allah ka yi haƙuri.
Sai ka yi.
Ka yi haƙuri.
Ko ka je gidan bene ka gaya musu.
Ƙawata, na'am sannu da zuwa.
Ƙawata. Wallahi sanni ya gida.
Lafiya lau ya mama.
Kwana biyu. Amarya.
Sai yau kika ga damar zuwa ko?
Ke fa amarya ku dama an ce ba a cin bashin ku in dai an ci sai an biya.
Ai ni da na yi fushi tunda na yi aure ba wanda ya taɓa zuwa wajena.
Ke ma kin san ai zan zo ne. Gashi yanzu an fara shirye-shiryen aure na. Ya kamata na zo na gaya miki dan yanzu haka har an kawo lefe.
Kai, amma na taya ki murna.
Yanzu saura sati 4. Shi yasa na zo in miki maganar ankwa.
To Allah ya nuna mana. Dan Allah ki zo da wuri, kin ji.
Yanzu haka idan na fita daga nan gidan zan je gidan ƙawata Maryam saboda maybe ta fito da ankon, idan ta bani zan kawo miki ko nan da kwana 2 ne.
Ya nuna mana.
Ƙawalliya!
Ki ce za a wannan zan shi.
Na kin matsa na ji kunya wallahi.
Ai zan zo in samu mama, ai mu ne akan gaba.
Gaskiya dai kamata.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Amma za ki kawo mai shi ma ai mun ɗaurin aure ko?
Eh, zan kawo miki aibi, ki bari dai, ke dai kin gane ai.
To shikenan. Za in kawo miki abin sha.
To shikenan, ba damuwa ƙawata.
Mara mutunci yana gida.
A lafiya, waye wannan?
Lafiya lau. Ni ne.
Lafiya.
Babur. Ni ofisa.
Alhaji, Alhaji, wait!
Ah!
Kai Alhaji.
Babur ne.
Me haka?
Babur ne.
Ji, listen to me.
Eh.
Me amfanin kai mana ƙara da kai? Ba hukuma don ta shiga ciki ba? To me yasa kake nema ka ɗau doka a hannunka?
Kwarai kuwa. Eh. Eh.
Ka ƙyale shi tun da an same shi.
Eh.
Ina mashin ɗin bawan Allah?
Yallaɓai, an sace.
An sace.
Eh.
To da Allah za mu je da kai station domin ka yi statement.
Ha, yallaɓai, mene kuma abin zuwa police station, abin da an riga an sace kuma kowa ya san da haka.
To idan baka je police station ba, wa zai mana statement a can?
Gaskiya dai yallaɓai, ni wallahi ban ga abin zuwa police station ba.
Ni da ka bar in so maka da shi a nan gurin.
Bai kamata ka ɗau doka a hannu ba.
To.
Shi yasa ka zo ka same ni.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to sai ka bi a hankali, mashin zai fito.
To. To alhamdulillah.
Bari in je in sanar da iyalina.
In ka koma shege nake. Ka dai koma cikin gidan nan Allah ya tsina.
Ha!
Wallahi ba za ka koma ba. Ashe ma hauka ake yi.
Wai wani irin rashin mutunci ne kake?
Ban gane rashin mutunci ba, ka ɗauke ni ba baburin wani yalla bai. Wallahi in ba ki homari kai ba zai dan iska ne fa.
Dakata, ba na so ku zo abin ya zo da haka.
Yallaɓai, ka san wallahi ba dan an zo da kai ba, idan ban kulle wa dan matan nan ciki ba Allah ya tsina.
Idan kuka yi haka gaba ɗayan ku kuma kun shiga uku a hannun.
Wallahi.
Tsohon nan daba ne da kake gani nan. Na kashe mutane sun fi dubu, kai hankali.
A gaban hukumar kake faɗa wannan?
Kai ba a gaban hukuma kake cewa ba za ka ba mu aburi na ba?
Kai Alhaji, me amfanin zuwa ka je ka ɗauko mu?
Eh? Eh, gaskiya ne, ya haƙuri.
To idan ka ƙara kai ma za ka yi involve a cikin case.
Ya haƙuri ran gari dai.
Kwalla mata kira zan ko?
To ka wani abin daga nan mana.
Dakata, ƙyale shi zai kira wutar, ba guduwa zai.
Eh.
Fadila! Fadila! Fadila!
Zo barawo zai miki sallama.
Kai, iyali na ce fa, ya kake mata magana?
Kaga kai? Da ba dan ma iskanci.
Wato ba za ku daina abin da na ce ku daina ba ku?
Auta hankali.
Allah mana.
Allah kai mu Jakara. Za ka yi mamaki. Wallahi tallahi.
Me yake faruwa?
Ke ce baki sa abin da mijinki ki kulla ba ne na sharri.
Ranka ya daɗe. Baka san ƙaddara ba ne. Ai babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Da gangan dai bai zai aikata maka haka ba.
To kuma wallahi tallahi sai mun tafi da shi.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ha?
Ka yi haƙuri dan Allah. Ko tsuguna maka wallahi zan yi. Dan Allah ka yi haƙuri.
Billahi kin san Allah in ƙarƙashin ƙasa zaki shiga wallahi sai mun tafi da shi.
Gashi, waya ta ce ke riƙe. Ki sanar da Umu abin da yake faruwa.
Ofisa, ka sa baki, ofisa.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Minti 5 kawai zai statement kawai za a ɗauka na shi. Zai dawo gida.
Ko shekara ko shekara 2.
Kar ki tada hankalinki.
Minti 5 ko shekara 2.
Kai ne mai daurewa?
Ka ɓata mana lokaci, mu je da Allah.
Ka kama ta mun lokaci.
Dan Allah ofisa, ka bi shi a hankali.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu zai dawo, ba wani abu ne na tashin hankali. Statement kawai za mu ɗauka ya dawo. Mu je Mr. Man.
Ke tsala ki bai su. Ke tsala ki bai su.
Jamila, gaskiya atamfan nan ta yi kyau. Wallahi, wallahi sosai ma.
To yanzu ma kin ga atamfan nan kala uku aka fito da ita. Sai na karɓo kala ɗaya na kawo miki. Saura guda biyu suna wurin Maryam ƙawata, za ta kai wa ƙawayenta. Idan ta karɓo guda biyun zan kawo miki, atamfa ce da lace.
Nawa kuma turmin wannan atamfa?
5,000 ne, ba tsada.
5,000? Gaskiya ya yi tsada. A wannan mara? Haba, in wani yana da ai wani ba shi da 5,000 ɗin.
To ni na gaya miki kala uku ne. Wannan 5,000, akwai lace 4,000, atamfa kuma akwai ta 3,500, sai ki zaɓa ko kuma duka ma zaki, dan na san kai ba ta Alhaji ce.
Haba, ki tausaya mai, ga na cefa ne ga na anko. Ke dai ki min addu'a Allah sa lokacin an mai albashi sai ya
Amu, an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Iyayen ma'aikatan gwamnati manya maganin ƙanana ƙanana.
Ke ma aikin kusa shiga daga ciki.
To, a taya mu da addu'a.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye, har giya ma yake sha.
Allah yana son bayansa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, ka ji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana, ina maka magana, Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jajibo ta.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci, babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan haƙin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.